Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatu da'awatin mustajabat. Annabi ya ce addu'o'i guda uku da mutum zai yi, automatic ne Ubangiji ya karɓa. In dai mutum yana cikin mutane guda uku nan, ya ɗaga hannu ya addu'a, kawai ya kwantar da hankalinsa ya jira lokaci, Ubangiji ya riga ya karɓa. Na farko, da'awatul mazlum, mutumin da ka zalunce shi. Ko shugaba ne ya zalunci talakawa, talakawa suka masa addu'a, wallahi Allah zai karɓa. Dan ya zama shugaba bai da immunity za a ce in talakawa sun yi addu'a Allah ba zai karɓa, babu wani immunity. A harkokin tsare-tsaren duniya ne ake da immunity, a wajen Allah ba wanda yake da immunity. Da haka in dai ka zalunci mutum a mutuncinsa, a dukiyarsa, a jininsa, a koma me, in dai zalunci ne suna abin da ka yi, ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka saka mini. Manzo Allah ya ce laisa bainaha wa bainallahi hijab. Ita addu'ar wanda aka zalunta tsakaninta da Ubangiji an sa babu shamaki. Walau kana kafiran, ko da ku kafiri ne, ko da ku fasiki ne, in ka zalunci arni, ka zalunci kafiri, ya ma addu'a, kafircinsa daban, wannan case tsakanin shi da Allah, kai kuma tsakaninka da shi case da ya ma addu'a, wallahi sai ta kama ka. Ka san muna da mentality, sai mutum ya je zalunci inyamuri ko arni, ya ce ai dama arni ne. Wa ya gaya maka dan arni in ka zalunce shi babu kisasi? In ya ma addu'a ya ce Allah ya saka mu, wallahi Allah zai saka masa. An gane? To na daga cikin Yana daga cikin mutanen da suke idan dai suka yi addu'a to Allah ya karɓa. Hakan nan mu kiyaye, idan miji yana da mata, kada ya tsammanin wai dan matarsa ce tana ƙarƙashin shi zai zalunce ta. In ka zalunci matarka ta maka addu'a, kama ka addu'ar za ta yi. Hakan nan ƴaƴa, idan kana da ƴaƴa ka zalunce su, idan suka ma addu'a za ta kama ka. Yasa manzo Allah yake cewa ittaqullah wa adilu baina auladikum. Manzo Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah, ku zan masu adalci tsakanin ƴaƴanku. Ko ɗanka ne ka zalunce shi, Allah ba zai barka ba. Haka tsakanin matayenka, idan ka zalunci wata matar, abin da yake ansa sunan zalunci, sai ta maka addu'a, za ta kama ka. Ƙaninka in ka zalunce shi ma addu'a za ta kama ka. Mahaifinka idan ka zalunce shi ma addu'a za ta kama ka. Wadawatul musafir, da kuma addu'ar mutumin da yake halin bulaguro. Saboda manzo Allah ya ce as-safaru qit'atu min al-azab. Manzo Allah ya ce shi bulaguro wani yanki ne na azaba. Daga lokacin da mutum ya shiga halin bulaguro, malamai suka ce yana rasa abubuwa da yawa.